To abin da ya faru kenan, an fara wannan halin mubaris. Manzo Allah sallallahu alaihi da ya dubi taro waɗannan kafirai, yana akan raƙumin shi. Manzo Allah ya ɗaga hannuwan shi sama biyu, yana ta roƙon Allah, yana: "Allah, ka cika mini alƙawarin da kai mani. Ya Allah, ka cika mini alƙawarin da kai mani. Ya Allah, idan aka halakar da waɗannan jama'a naka, waɗannan bayi naka, idan aka halakar da su, ba a ƙara bauta maka bisa bayan ƙasar Allah. Allah, waɗannan su ne iya da suka rage masu bauta maka Allah bisa ƙasar ka. Allah, in tuhlik hadhihi isaba, Allah, in ka halakar da wannan isaba, la tu'bad fil ard, ba za a bauta maka bisa bayan ƙasa." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a, yana daga hannu har bargona ka faɗa, manzon Allah ya faɗi ƙasa. Sai na Abubakar suna bisa raƙumi tare da shi, ya ɗauko bargon manzon Allah ya rataya mishi, ya ce: "Ya Rasulullahi, wannan munashada, wannan magiya da roƙo da kake ma Allah ta isa, Allah ya karɓa maka, ya ji ka ya Rasulullahi." Manzon Allah ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi. Hankali ya tashi sosai, hankali ya tashi sosai. Sahabbai suka gidima har ta kai sun fara tunanin kuma ba ruwa. Aka zo kuma wasu sun kwanta saboda tashi hankali, kuma suka falka da jaraba a jikinsu. Hankalinsu ya ƙara tashi, kasu je lahira ga jaraba ga jikinsu kuma. To a ƙarshe Allah subhanahu wataala, kamar da Alƙur'ani yake faɗa, sai Allah ya musu baiwa idu yughshikumun nu'asu amanatan. Allah ya sauko musu da bacci, daga nan sai ruwan sama. Allah ya saukar da ruwa, wuraren ruwan suka cika, sahabbai suka ɗebi ruwan, masu sha suka sha, masu alwala suka yi, masu wanka suka yi. A takaicen takaitawa dai, abun bai tsaya nan ba, sai da Allah subhanahu wataala nan take Allah ya yi odar bataliya guda ta mala'iku, mala'ika 1000. Mala'iku 1000 suka zo don taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam a Badar. Manzo Allah ya damƙi duwatsu, ya yi shahatil wujuh. Manzo Allah ya yi addu'a, ya watsa duwatsun nan, duk wani ido na kafiri sai da suka cika da waɗannan duwatsu. Sannan aka zo aka gwabza yaƙi. Ba lokaci, kowanne mubarak da aka fara yi, su waɗannan maye-mayen kafiran Makka da suka fito, wasu matasan samari na Madina sun taso sun tare su, da suna hannun mubarizin suka taso, suka ce su wane ne? Suka ce wane da wane. Suka ce ba ku muke so ba, akwai daidai da mu. Manzon Allah manzanci ya motsa, sadaukantakar ta motsa. Manzon Allah ya ce: "Hamza, tashi." Daga irin da suke nufi, Aliyu tashi. Ya faɗi wani lokaci, ce ku tashi ku je ku tare su. To haka aka je abun da aka gwabza wannan yaƙi. Kafin ka ce menene haka, sai da aka aika ɗai ɗai na manyan kafuran nan 300, su 70 aka aika lahira. Cikin su hadda Abu Jahal, hadda Uqbatun Abi Mu'ayt, hadda wa, hadda wa, hadda su Shaiba, su Utuba ibn Walid, dukkan sai da aka aika su lahira. Aka kama manyan manyan kafurai su 70 aka daure. Mala'ikun sun zo da rawani fari, sun daura rawani fari, sun sake shi a baya, a gadon bayan su haka mala'ikun suka yi naɗi. Manzo Allah ya gansu yana murmushi, wasu ma daga sahabbai sun ga mala'ikun bisa dawakin su da naɗi fari, sun saki harshen rawanin a gadon bayan su. Kai ƙarshe Allah subhanahu wataala ya ce ba mala'iku ɗaya ba, anni ma'akum hanni. Hanni ina tare da ku. Kuma ba a tawili ko? Allah ya ce anni ma'akum hanni. Da ni za a yi Badar. To haka aka yi Badar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo da ganimomi, ya dawo da hursunonin yaƙi. Wato akwai abubuwan ban tausayi da suka faru, lokaci ba zai bamu ba, domin waƙi a Badar wani abu lokaci ya kamata a ware mata mai zaman kanta. Ya gani? To saboda haka dai, wato abin da ya faru ya faru a Badar, an kashe manya-manyan kafirai su 70, aka ɗaure 70. Tun daga sannan musulunci, tutar musulunci bata ƙara yin ƙasa ba tun da ta yi sama a wancan lokaci. Shi yasa musulman duniya ba za mu mance da ranar Badar ba, da irin gudunmuwa da kishi da Allah subhanahu wataala ya nuna ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara wa Annabi tsira da aminci, ya ƙara wa sahabban shi yarda, Allah ba mu albarkacin su. Na'am.
To masha Allah, Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya saka malam da alkhairi. Hajiya Halima Ammani ta kawo sadaka butoci, ta ce Allah malama mijinta addu'a, Allah ya ji kanshi, Alhaji Aliyu Ibrahim, da iyalanta, iyayenta Alhaji Bala Ammani da Hajiya Larai da yayarta Hajiya Amina Ammani, ya kuma shirya mata 'ya'yanta baki ɗaya.
Muna roƙon Allah ya ji kan iyayenta Alhaji Bala da Hajiya Larai, Allah ya ji kan mai gidanta Malam Aliyu Ibrahim, Allah ya gafarta musu. Allah ya shirya mata iyalanta, Allah ya saka mata da alkhairi.
Wannan bayanin ta kawo sadakar ₦500, ta ce malam mata addu'a, maƙiya sun mata yawa kuma an mata damfara. Don haka tana roƙon Allah mata.
Ta hasbunallahu, Allah ya tsare ta. Ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Alladhina qala lahum an-nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ta hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Allah ya tsare mu baki ɗaya.
Wannan ya ce Allah ya ƙara ma lafiya. Malam, menene hukuncin waɗanda ko da 8 ta yi na dare sun gama tarawihi sannan kuma sallar shafshaf a sunan?
Shaf shaf. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya kamata dai ita dai ya kamata a sani. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu min amali yawm al-qiyamati as-salah. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar alkiyama a cikin ayyukan bawa farkon abin da za a fara tambaya ko binciken shi game da abun shine sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wujidat ta'ammatan qubilat wasairu amali wa idza wujidat naqisatan ruddat wasairu amali. Idan aka samu sallar ta cika za a karɓe ta a karɓi duk ayyukan shi. In aka samu ta lalace za a menene aka samu ta tauye za a mayar da ita a mayar da dukkan ayyuka gabaki ɗaya. Saboda Allah subhanahu wataala yana cewa wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi. Al'amarin sallah na da girma. To bai kamata musulmi da daga cikin sharuɗan sallah ko rukunan sallah akwai dumanina ba. Ai ina tunanin dumanina ba ta haɗuwa da shaf shaf. Ko ba gane ba? Akwai itidali cikin rukunan sallah, itidali bai haɗuwa da shaf shaf. To kuma sannan wata dama ce, wasu ƴan uwanmu sun so su ga Ramadan ɗin ba su gani ba. Wasu ƴan uwanmu sun so su ga Ramadan ɗin su yi sallah cikin natsuwa, Allah bai kawo su ba. To mu da Allah ya muna arzikin ganin Ramadan ɗin, don Allah mu kyautata. Don Allah mu kyautata sallah. Malamai sun ce idan mutum yayi sallah bai cika ruku'in ta ba, bai cika sujadar ta ba, ya tozarta ta, sallar da kanta za ta ce dayya aka Allahu kama dayya'ata ni. Allah ya tozarta kai, wulaƙanta kai da ka wulaƙanta. In kuma ya kyautata da ita ce hafizaka Allahu kama hafizta ni. Allah ta'ala ya kiyaye ka yadda ka kiyaye ni. To saboda haka yana da kyau da sallar farilla da sallar nafila kowace a kyautata ta. Sannan magana ko da 8 ta yi a duba jadwalin lokacin sallah. Watan fuqaha suna cewa ta'khiru sanatin aula min taqdimi sa'atin. Watan da kai sallah saura sa'a guda lokacin ta yi, gara ka bari sai bayan shekara ɗaya da lokacin nata sannan ka yi ta fi sauƙi. To saboda haka inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, a tabbatar da lokaci yayi sannan ayi, kuma in a sanya natsuwa a ciki. Allah ya sa mu dace.
To wannan tambaya ta ƙarshe ta ce a taƙaice dai abin da yake nufi da aljanu da mutane suwa ne, wato da aljanu da mala'iku suwa ne ke shigar mutane, domin sun ce aljanu ba su shigar mutane sai dai mala'iku.
Na'am. Na'am.
Mala'iku ne ke shiga su zama irin ɗan adam ko mutane ba ko aljanu?
To, ma'anar tambaya ina fahimta kamar yana son ya ce shin tsakanin mala'iku da aljannu wa'inne ne ke shiga cikin sifar ɗan adam? Ina sa kila haka tambayar take. To insha Allah an bi bashin ta. Insha Allah za mu ɗan bincike abin da Allah ya sanar da mu zuwa gobe ko kuma lokacin da muka wa'azin za mu amsa ta insha Allah ta'ala. Alhamdulillah. Abin da muka karanta daidai Allah ya karɓa muna. Wannan muka yi kuskure ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai ba mu ikon gyarawa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, Allah ya ba su lafiya. Akwai daga iyayen mu waɗanda ba su da lafiya da ƴaƴan mu duka, muna roƙon Allah ya ba su lafiya cikakka. Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya cikakka. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da ma sauran ƴan uwan musulmi duk inda suke marasa lafiya, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ya kare mu da lafiya, ya sa ta amfane mu duniya da lahira. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk mai wata damuwa a wannan wuri Allah ya yaye mashi. Kowa wanda yake jin mu ko yake ganin mu duk inda yake yana da wata damuwa, Allah ya yaye mishi na daga musulmi. Duk mai wata buƙata cikin mu ta alkhairi ko mun girmanta, Allah ya biya mana don alƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alqur'ani. Allah ya ba mu ikhlasi a cikin wannan karatu. Allah ya sa wannan karatu ya amfane mu duniya da lahira. Allah ya sa zama hujja gare mu ba akan mu ba. Allah ya karɓi azumman mu, Allah ya karɓi sallolan mu, Allah ya karɓi karance karancen mu, Allah ya karɓi addu'o'an mu. Alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana jinainan mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin.
Mu Allah ya kiyaye mana zuri'an mu, Allah ya kiyaye mana gidan da mu da sauran ababen mallakan mu alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duka da zamani ya rude ya rikice, Allah ka bar mu akan imani. Ya Allah, duka da zamani ya rude ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Allah ka shirya mu, ka shirya mu iyalan mu. Allah ka shirya mu, ka shirya mu zuri'ar mu. Allah ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah ka tsare mu daga dukkan abin ki duniya da lahira. Allah ka aminta da mu da dukkan abin da muke tsoro duniya da lahira. Ka tabbatar mu da duk abin da muke fata na alkhairi duniya da lahira. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da alfarma annabin ka sallallahu alaihi wasallama da sunayenka kyawawa da sifofinka madaukaka. Allah, mu yi tawassuli da ismuka al'azam. Allah, mu yi tawassuli da littafin ka mai tsarki alqur'ani. Halin da jihar mu take cikin waɗannan matsalolin tsaro, Allah ka kawo mana ɗauki. Ya Allah, ka yaye mu waɗannan matsalola na kashe-kashe da kore-koren dukiyoyin mutane da ɗauke-ɗauken su, ana an san kuɗin fansa a gare su. Ubangiji Allah, ka muna maganin waɗannan matsalola. Allah ka yaye muna waɗannan matsalola a cikin gaggawa. Dan kudurarka, dan iradarka, Allah, dan isar ka, dan buwayar ka, dan cikar ikonka. Allah ka yaye muna waɗannan matsaloli a jihar Zamfara. Allah ka yaye muna waɗannan matsaloli a jihohin Najeriya, a arewacin Najeriya da Najeriya da Afirka da duniyar musulunci baki ɗaya. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan iyayenmu da iyayensu, ka gafarta musu, ka saka musu da alkhairi. Allah ka ji kan malamanmu da malaman su, gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Allah ka ji kan shekhananmu da shekhanan su, gafarta musu, ka saka musu alkhairi. Waɗanda suka rage mu da su, Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ka samu cika muna musulmi masu imani. Allah ka samu tashi da shi. Allah ka hada mu da su gidan rahama, gidan aminci, tare da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Da alfarmashi a wajen ya Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.